To shi wancan na farkon wanda ya maki wannan yaudarar, ya yanzu kuke da shi? Kin yafe mashi ne ko ya kin dai ƙyale shi?
Na dai ƙyale shi, amma ban yaye mishi ba.
To, wace godiya za ki nuna ga Allah na farko da kuma nan ofishin da ya taimake ki wajen har kika samu wannan nasara ɗin?
To ina godiya, Allah shi saka da alheri, Allah sa a gama lafiya, shi kuma Allah ya taimake shi da taimako.
To shi kuma wancan na farkon?
Na farko ina roƙon Allah shi isa mini. Ya ware ya kawo kuɗi 7,000.
Shiwa?
Shi wanda an ka ba mashin ɗin, wanda ya ce ya ji ya gani zai taimaka ya ci gaba da biyan kuɗin mashin.
Eh to, kamar idan na fahimta, wani ya saye abin ko kuma ya ɗauki nauyin zai ainihin ci gaba da biyan mashin ɗin naki a maimakon wancan ɗin da ya gudu misali.
Eh, ya ɗauki nauyi zai ci gaba da biya har Allah ya sa ya biya.
Bayan an kawo mashin, wanda kun ga mashin, a kowa ya ga mashin, kuma alhamdulillahi a muka cimma wata matsaya, sai dai saboda lokacin mashin ɗin an kashe mashin ɗin, mashin ya mutu. To duka wannan bai hana shi ciki ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya tsakiya wurin tabbatar da cewa an dawo mata wannan yarjejeniyar da aka yi, kuma su suka ba shi wancan Adamu Abubakar mashin. To muka sake dawowa aka zauna, ɗaya daga cikinsu ya ce to shi har yau yana buƙata a ban mashi mashin. Zai je tare da wani bakanike, shi ma ya ce ya ɗauki nauyin gwargwadon, ba abin da za a sa mashin ba, gyaran dai da za a yi ya yi saboda Allah.
Masu kallon mu, a kwanan baya mun kawo muku labarin wannan mata mai fama da lalura ta gani wacce ta saiwa wani bawan Allah babur, inda suka ƙulla yarjejeniya zai dinga biyan kuɗi na babur ɗin a hankali a hankali har ya biya, inda ya ha'ince ta. Yanzu wani abu wanda za a ce sambarka shi ne an samu wanda ya ɗauke nauyin gyara mashin ɗin, kuma yanzu zai ci gaba da biyan kuɗin mashin ɗin a hankali a hankali har ya mallaki mashin ɗin kamar yadda aka ƙulla yarjejeniya da wancan na farko. Ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar mu ta kasance da ita da kuma jawabinta na godiya ga ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
To ni Aisha Abubakar.
A Malama Aisha Abubakar, a kwanakin baya kin kawo ƙorafi akan wani wanda kika ba wa kuɗi ya sai mashin da yarjejeniyar ya riƙa biya har ya biya mashin, amma kamar yadda kika ambata sai ya yaudare ki. To ga ki kuma wanga karo na biyu kin sake dawowa, kamar da me kika zo?
To na zo in yi godiya ofis, Allah ya saka da alheri, Allah ya taimake ku, Allah ya sa ku gama lafiya.
To ya dawo miki da kuɗin ne ko ya abin me ya faru?
A'a, ya ware ya kawo kuɗi 7,000.
Shiwa?
Shi wanda an ka ba mashin ɗin, wanda ya ce ya ji ya gani zai taimaka ya ci gaba da biyan kuɗin mashin.
Eh to, kamar idan na fahimta, wani ya saye abin ko kuma ya ɗauki nauyin zai ainihin ci gaba da biyan mashin ɗin naki a maimakon wancan ɗin da ya gudu misali.
Eh, ya ɗauki nauyi zai ci gaba da biya har Allah ya sa ya biya.
To an ce mashin ɗin ya lalace, kin ce ya lalace a wancan lokacin dan ya kashe mashin ɗin, yanzu kamar an gyara shi ne?
Eh, ya sai da nashi, ya ce zai taimake ni matsayin ba ni gani, zai taimaka ya gyara nashi, ya sai da nashi, ya an gyara, shi ne zai taimake ni ya dinga ci gaba da biya.
To yanzu ya yarda zai biya kuɗin mashin ɗin da wancan na farkon bai biya ba.
Eh.
To yanzu kamar yaya kuka shirya zai riƙa biyan, zai biya ne lokaci guda ko zai riƙa aje kuɗin ne har ya kai ga biyan kuɗin mashin?
Zai dinga kawo naira dubu dubu har ya biya.
Kullum ko kuma duk sati?
Duk sati.
To a ina za a hannunki za a damƙa miki kuɗin ko kuma a ina za a kai kuɗin har a tara miki?
A'a, nan ofishi mai albarka.
To nan za a tara miki kuɗinki, idan sun cika sai ki zo ki karɓa.
Eh.
To shi wancan na farkon wanda ya maki wannan yaudarar, ya yanzu kuke da shi? Kin yafe mashi ne ko ya kin dai ƙyale shi?
Na dai ƙyale shi, amma ban yaye mishi ba.
To, wace godiya za ki nuna ga Allah na farko da kuma nan ofishin da ya taimake ki wajen har kika samu wannan nasara ɗin?
To ina godiya, Allah shi saka da alheri, Allah sa a gama lafiya, shi kuma Allah ya taimake shi da taimako.
To shi kuma wancan na farkon?
Na farko ina roƙon Allah shi isa mini.
Sunana Hassan Haruna Kwaran Ganuwa, Sakataren Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Na'am, to Malam Hassan Haruna, a kwanakin baya wannan baiwar Allah ta kawo ƙorafi dangane da abin da ya faru na wani hulɗar mashin da ita da wani ɗan kabu-kabu. A ƙarshe dai kuma abu ya zama yaudara har ta kawo ƙorafi a nan, ga ta kuma ta sake dawowa da wani bayanin cewa wani ya ɗauki nauyin ya gyara mashin ɗin, zai kuma wato ci gaba da biyan kuɗin da wancan bai biya ba har Allah sa a biya ta kuɗinta. Kamar yaya kuka ji da wannan nasara da aka samu a ƙarƙashin wannan ofishi naku mai albarka?
Alhamdulillah, dama kamar bayan da muka riga muka gabatar masu kallon mu cewa tun wancan lokacin da ta riga ta shiga, ranar ta shiga da koken nata, mun riga mun nemi su community ɗin da, ko in ce masu mutanen da matsalar ta shafa, waɗanda da su ne aka zauna aka ce matsayar ta ba da mashin ga wanda aka yi alƙawarin da shi. Kuma cikin yawan Allah muka neme su daga cikin su tun ranar ba mu tashi ba sai da muka neme su daga ciki, suka zo suka tabbatar mana cewa lalle waɗannan da ita Aisha Abubakar ta yi da shi Adamu Abubakar lalle haƙiƙa gaskiya ne, kuma suna da masaniya a kanta. To alhamdulillahi muka fara bin process step by step har yanzu Allah ya sa aka ce matsaya muka nemi a kawo mashin. Bayan an kawo mashin, wanda kun ga mashin, a kowa ya ga mashin, kuma alhamdulillahi a muka cimma wata matsaya, sai dai saboda lokacin mashin ɗin an kashe mashin ɗin, mashin ya mutu. To duka wannan bai hana shi ciki ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya tsakiya wurin tabbatar da cewa an dawo mata wannan yarjejeniyar da aka yi, kuma su suka ba shi wancan Adamu Abubakar mashin. To muka sake dawowa aka zauna, ɗaya daga cikinsu ya ce to shi har yau yana buƙata a ban mashi mashin. Zai je tare da wani bakanike, shi ma ya ce ya ɗauki nauyin gwargwadon ba abin da za a sa mashin ba, gyaran dai da za a yi ya yi saboda Allah. Muka zauna duka aka ce matsaya, ƙarshe shi ne ya ce shi wannan wanda ya ce a ban mashi mashin bayan an gyara mashin, ya ce to ya ɗauki har yau ya ɗauki ɗawainiyar duk satin Allah zai riƙa bata ₦7,000. Wannan yana daga cikin abin da aka ce matsaya a kai, kuma da amincinta da amincin kowa da danginta duka sun amince akan haka. Duba da cewa shi Adamu Abubakar wanda ya anshi mashin ɗin ya gudu saboda yana jin tsoron ganin kawai za a tuƙaƙe shi ko za a ɗauki mashi wani mataki akan ya biya ta sauran haƙoƙanta. To amma dai alhamdulillah cikin yawa Allah an ce matsaya akan haka, kuma yanzu har shi Adam shi yanzu shi wanda ya tsaya da aka duk sati zai riƙa ba 7,000 ya kawo kusan na sati 2 yanzu haka suna nan.
To kamar shi wanda ya ɗauki nauyin zai yi wannan ɗawainiyar, kamar shi ne rajin kan shi ya ga cewa zai yi wannan taimakon domin ya shiga tsakani?
Eh, dama kamar bayanin da na ma bayani da farko cewa dama tsakiya yake, shi ne tsakiya tare da sauran shaidu mutanen da aka yi abin gaban su. To shi ne ce to ko yanzu saboda ya ga cewa wanda ya gina ya gina shi ne don Allah, iyaka dai wanda ya tsaya ma waɗanne abba ya abin da ya kamata ya yi ba. To don haka har yau in son samu ne za a ba shi aminci ba zai ƙi ba, wanda shi zai a dawo matsalar kan shi duk satin Allah zai riƙa ba ta 7,000.
To a ƙarshe wane godiya za ku yi ga shi wanda ya sa baki ko kuma ya shiga tsakani da kuma ainihin sauran mutanen da suka taimaka muku wajen ganin cewa wannan aikin naku ya samu nasara, da kuma bayanin da za ka yi ta yanda za a neme ku idan irin hakan ta kasance domin a samu a isar da ƙorafi gare ku?
To alhamdulillahi ala ayi halin dai ita wagga mata duk wanda ya ganta makanniya ce, ba ta gani kwata-kwata. Mijinta shi ma baya gani. Saboda haka duk wanda bai taimake ta ba to ina ganin bai taimaki kanshi ba. Saboda haka dole duk irinta sai dai kai tunanin da zaka taimaka ta, amma ba dai zan ka ci amana ta ba. Shi ma muna godiya gare shi akan yadda ya dage ganin cewa matsalar da aka samu ta farko, dama kana gina wani abu da manufa mai kyau, sai dai wanda zaka gina shi yakan iya zuwa ya ɓata maka. To saboda haka har ya ji yadda ya tsaya haka na matsalar farko aka samu matsala ya dawo ta biyu, to saboda haka ya ƙara dagewa tabbatar cewa zai ne don Allah, kuma insha Allah tun da ya tsaya kan haka Allah zai taimake shi. Kuma muna godiya gare shi, shi ma Allah shi taimake shi akan irin wannan manufa da yake da ita akai.
Kuma ganin cewa ɗin tun da tun farko ya gina ne don Allah, shi yasa Allah ko yanzu ya sake ba shi mahita na ganin an ka sake dawowa an kai. Kuma mun gani don yanzu an yi ɗaya, biyu, uku, duk gashi ba a samu matsala ba. Muna da yaƙinin cewa lallai tabbacin akan shi ya gina ne da manufa mai kyau. Wannan shine. Amma a kawai bayan da ka faɗi, kullum in za a neme mu, za a neme mu a nan Kambar Plaza, opposite Dole, a office number 25 26 nan muke, ko kuma ta lambar waya kamar haka: 0 8131963457, 08131963457. Wannan shine.
Masha.